بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من
Lokacin sallah nan za su tashi su gabatar da ɗaya mun sallah, kuma ga su ga masallaci, ba nesa masallacin yake gare su ba. To wannan kuskure ne, kuma wanda ya sallah irin wannan bai da sallah, domin la salata li jaril masjidi illa fil masjid. Kuma asar ne min an Abdullah bin Abbas sahih. An gane ko? La salata li jaril masjidi illa fil masjid.
Wanda ke kan hanya ba ya yana yi
A shi yana ciki, yana ciki, yana ciki. Ai abin da aka ce masa ya shiga masallaci. Kuma a ina ne sallah same ka? Sai dai inda babu masallaci sai kai sallah inda ya dace. Amma kana tahowa ga wayannan suna sallah a majalisar su, ga masallaci kuma kusa gare su, ai abin da za ka yi shine ka je masallaci, don sakamakon ladan ruɓanya sallah an sanya shi ne ga waɗanda suka yi sallah cikin masallaci da limami ratibi. Cewa salatul jama'ati tafdulu salatul fadhi bi 25 daraja, a wata ruwa bi 27 daraja. Wannan yana takaituwa ne, yanhasiru ala man salla jama'atan ma'al imamin ratib fil masjid. Ina fata an fahimta. Saboda haka sai ka shiga masallaci, tun daga ka ga su ga masallaci, don me zaka tsaya wajen su bayan su ne suka saba wa asali? Asali shine waɗancan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara zuwa, da ya hijira ya fara zuwa Madina, ya tsaya a Quba, abin da ya fara yi gina masallaci. Da ya zo Madina ma abin da aka fara gina masallaci kafin gina gidansa da zai kwana, masallaci aka fara ginawa tukunna, inda za da haɗuwa na sallah. Wannan haɗuwa a masallaci muhimmin abu ne da Allah ya ba shi priority a wajen gudanar da sallah na mutane. Na fata an fahimta. Yawwa. Wannan shine na farko, tarku salatul jama'ati fi masjid. Wannan yana daga cikin kurakurai da suke yi. An gane ko? Yawwa.
Wani lokaci za ga masallacin da yake kusa da ku ba Ahlus Sunna ba.
Wannan kuma na abu ne da wannan kuma ya shafi aqida kenan. Ko? Ya shafi aqida. Ko da wannan ma wani lokaci kamar yadda malamai suke faɗa, irin su Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim da sauran malamai, suna cewa matukan yin sallah a masallacin shi limamin ba yana yin bid'a ba ne wanda yake mukaffira, to wannan ya halatta kuma ka bi shi sallah, in dai ba bid'a yake mukaffira ba. Ina fata a don yana yin bid'a irin misali taron suna, sadakan bakwai, addu'ar sadakan bakwai, sadakar uku, sadakan 40, irin wannan yake yi kawai. To wannan ai bid'a ne yasir, bai kai ga takafir ba, balle ka ce sallarsa ba ta yi ba. Wancan babinsa daban, babin sallah kuma daban. Na fata an fahimta. Yawa, amma ba haka ba, akan kai kai kadai gwamma ka yi sallan tare da su, shine yafi. Amma limami yana aikata bid'a mukaffira, ka san bid'a akwai mukaffira, akwai ghairu mukaffira, mukhrijun min anil milla da kuma ghairu mukhrij anil milla. An gane ko? Yawa, saboda muhimmancin sallar jama'a. An gane wannan? Yawwa. Yawwa, sai ce me? Kaga akwai wata magana a nan da yake cewa qala al-Bukhari wa kana al-aswadu idza fatatu al-jama'atu dhahaba ila masjidin akhar. An gan shi ko? A wannan wajen ne daga ƙasa ƙasa. Eh, saboda wannan bayanan duk da ya dai akan maganan masu yin zuwa masallaci ɗin nan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi lada da daraja na sallah a masallaci. Bai kamata mai hankali ya yi watsi da irin wannan darajojin ba. In kai sallah kai kaɗai lada ɗaya ne, in kai tare da liman lada za a ƙara ma wasu daraja 27 ko 25. An gane ko? To amma kaga nan cikin magabata ma kaman Aswad ibn Yazid. Al-Aswad ibn Yazid ɗaya daga cikin manyan magabata ne cikin ɗaliban na Aisha da Abdullahi dan Mas'ud da sauransu. Ya yi karatu gurin sahabbai. Al-Aswad ibn Yazid. An gane ko?
Wato ya kasance idan sallar jam'i ta wuce shi a wani masallaci na unguwarsu, sai nemi wani masallacin daban. Zai rusa ya yi roshin zuwa wani masallacin da yake tunanin sun jinkirta ya je yi. Kuma kamar yanzu a yan halin da muke cikin, ka zo nan ka samu su idar, akwai wani masallacin can, sai ka danna kai can don ka samu, saboda kwaɗayin wannan falala. Shi musulmi yana kwaɗayin duk inda Allah ya sanya wani alheri, in ka je wajen za ka samu, to baya sanya, saboda da su za a haɗa mizanin ka yi nauyi. An gane ko? To kaga wannan maganan tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yace wa ja'a Anas ila masjidin qad sulliya fihi fa adhana wa aqama wa salla jama'atan. Ya zo wani masallaci ya samu ayin sallah, amma ya tada, ya sa aka tada, aka kiran sallah, ya kuma yi iqama, sannan kuma aka yi sallah cikin jami'i. Wato ya zo da wasu ɗalibansa ne, shi Anas ya zo ne tare da ɗalibansa. Kaga hanya ta biyo da su, suka zo wani masallaci suka samu an riga an yi sallah. Kaga su a matsayinsu na baki, sai ya sa aka yi kiran sallah, sai aka yi sallah ciki. Amma ba wai mazaunin gari. Yanzu misali a wannan masallacin na Gwarzo na misali, a ce ka zo ka samu liman ratibi an gama sallah, ka ce kai ma ka zo da wasu, don haka za a sake kiran sallah, ai kar ka ɗauki wannan fatawar. Ba haka ana abin nasu yake nufi ba. Tafiya suka zo wucewa. In ka koma kan asalin inda shi malam ya ɗauko maganar, suka samu an yi sallah, saboda haka sai ta da ya sa aka kiran sallah, sai su yi sallah don su samu wannan falalan. Su ma suna da haƙƙin su yi haka. Ina fata an fahimta. Amma ba wai kuna zaune a gurin anguwa ɗaya ku yi haka, to wannan tafarruk zai kawo, kuma musulunci bai da wannan ba. Ina fata an fahimta. Yawwa. To wayannan bayanan duka su ne ka kawo. Sai na biyu, tarku sutura. An gane ko? Tarku sutura fi salati lil imamil munfarid. Barin sutura, sanya sutura ga liman da kuma mai sallah shi kadai. Wasu ba su damu su sa sutura ba in za su yi sallah. Ko a cikin masallaci ne, yana da kyau in za ka yi sallah ko nafila ko farilla, in ka shigo a makare, to ka samu sutura, ka sa sutura ko da hula ka ce, don ya yi in ka sa hula ta yi a sutura. An gane ko? Ko kuma ka samu fila daga cikin filolin masallaci ka sa a gaban ka ya zama suturanka saboda masu wucewa. To wasu ba sa damuwa da hakan, kuma rashin hakan kuskure ne. La'anal murura bayna yaday al-musalli yanqusu thawab al-musalli, yanqusu thawab as-salah. An gane ko? A ba wannan a cikin littafin ku. Don malamai sun yi bayani, al-murur bayna yaday al-musalli yanqusu thawab as-salah. Wannan ka'ida ce. Saboda haka idan baka sa ba, kai ne laifinka ne baka sa ba, aka wuce gabanka, to kai sallar ka za a rage ladan, rabin lada za a rage. Abun mutane suna ɗaukan abu ne hayyinan, tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Dole ka yi abun nan, don addini ba wasa ba ne, kuma ba a yin sa kawai da ka ko yanda ka ga dama. Ina fata an fahimta. Yawwa. Wannan haka magana take. Ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa man istata'a minkum an la yamurra bayna yadayhi wa huwa yusalli falyaf'al, fa innal marra bayna yaday al-musalli anqasa ajran, ka gani, min al-mumarri alayhi. Al-maru bayna yaday al-musalli yanqusu ajra al-mumarra alayhi. Wanda ya wuce gaban mai sallah, wannan wucewan tana rage ladan wanda aka wuce a gabansa, shi mai sallan kenan. Idan ya zama haza ya udu ila cewa shi mai sallan shi ya ganganta ya saka sutura ya kama sallah kawai haka, kuma ya san ana wucewa a wajen. An gane ko? An gane ko? To saboda haka sai mu kiyaye wannan da kyau. Shi yasa kaga a nan a farko nan ya kawo wa hazihi sunna alwajiba la yaf'aluha mu'zamul musallin. Ma sa sutura din kenan. Mafiya yawan masu sallah ba sa damuwa su saka ta. Bal inna minhum man la ya'rifuha wa la yasma'u biha. Wani ma bai ma san ma cewa ana sa sutura ban za a yi sallah. Yawanci haka ne. Ba su ma san wannan hukuncin ba ma. An gane ko?
Wala yasma'u biha, bai taba ji ba ma wai ana sa sutura wasu. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'muru biha fa kana yaqulu la tusalli illa ila sutura. La tusalli, la annahiya ce wannan. La annahiya tufidu tahrim. Domin la, akwai la guda biyu ne, akwai la annafiya, nafiya lil jins, akwai kuma la annahiya. Nafiya lil jins innaha tanfil jins al amal. Ina fata kaman kace, kamar yadda kace la ahada fil manzil misali, la nafiya, la wanda take wannan nafiya ce, nafiya mata tana kore jinsin abin da ta shiga kai. Kuma la nafiya ba ta shiga kan fi'ili, sai dai ta shiga kan suna. Kaga wannan ism ne. Duk inda kaga la ta shigo kan suna to nafiya ce. La nahiya kuma tana shiga kan fi'ili ne. Akwai la nafiya kamar wannan, ita nafiya ake ce mata nahiya, wato ita kuma tufidu tahrim. Yanzu wannan kace la ahada fil manzil, ba kowa a cikin gidan, ka kore duk jinsin wani dan adam a cikin gidan, babu shi. Shine kaga shine aka ce la ilaha, ba wani abun bauta, an kore jinsin duk wani abun bauta, sai ka ce illallah. Domin idan aka ce al-istithna fi siyaqin nafi tufidul umum. In ka ce kuma la tusalli, kaga anan kamar yadda ya faɗa a wannan hadisin, la tusalli, kada ka yarda kai sallah illa ila suturatin, face zuwa ga sutura, ka sa sutura a gabanka. Kaga zuwa da la annahiya ga kuma illa istisna'iya, yana nuna in kaka yadda fa kai to baka da ita, baka da shi, wato ka saba wa Allah kenan da manzon shi, ka yi sabo. Gashi ka yi sallah amma kuma ka yi sabo, ka yi sallah kuma ka yi sabo. An gane ko? Saboda haka la nahiya la tadkhulu illa ala al-af'al, wan nafiya kuma la tadkhulu illa ala al-asma, sunaye. Shine bambanci. Wannan idan la ta shigo, to idan ka saba wa umarnin da ke ciki to ka aikata haramun. Shine ma'ana la annahiya taqtadi tahrim. An gane ko? Wannan kuma la annafiya ita kuma kore abin take, kore abin take. Shi yasa yace da wani wuri yace la salata, la salata, kaga suna ne. Shi yasa duk in la ta shiga kan suna fataha take mata, sai ta wa sunan fataha. An gane ko? Sai ta mata fataha. To in ka ce la salata bi hadarati ta'am, kamar wani hadisi da ya zo ko, bi hadarati ta'am, bi hadarati ta'am, babu sallah a inda aka kawo abinci. Kana jin yunwa, kana buƙatar abinci, sai gashi an kawo abincin kuma gashi lokacin sallah yayi. To annabi ya ce ka ci abincin don ka samu cikakken natsuwa, don son ake cikakken natsuwa cikin sallah. Kada ka je kana sallah kana tunanin abincin nan, musamman ma idan ku biyu ne ko uku ko huɗu za ku ci, su ce a to muna jiran ka yi sallan. To za ka yi sallan na a gaggauce ba natsuwa, don kana tunanin kar ka tsawaita sallah su fara, kuma gashi kana jin yunwa. Shi yasa annabi ya ce la salata, ba sallan ma, kaga an kore, in ma kai babu ta, matuƙar kana jin yunwa kuma ga abincin an kawo. Shine bi hadarati ta'am. An gane ko? Yawwa. Saboda haka suturan nan eh.
Ni nan wani yaro wallahi ya jimta min, na kai masa wawura. Ban kama shi ba sai na masa haka.
Ayya, a cikin sallan? A sha.
Wallahi. Na kai masa. Ya
To masha Allah yayi.
Ya zan da take.
To mu je na gaba. Sai na uku, maddul eh
Tambaya yake mana. Tambaya yake ya sallansa da take.
Eh, jin abin nan, wannan aikin da kai a ciki, aikin da kowace shine
Kuma ga ta na fahimci sutura na ga sutura.
Ai ka sa sutura, a ya shiga tsakaninka da suturan?
In ya wuce a guje yaro.
Da kenan.
Na kai masa wawura. Zan mai da shi sai na masa.
Ka je ka hana shi, ya riga ya wuce.
Ya riga ya wuce. To wai da kuwa da na yi aikin wannan yaya?
Eh, bai kamata ba, a masallaka tana nan.
Allah.
Insha Allah ta'ala. Allah shi da. Sai na uku, maddul habali wal khat fi sutra. Sa wasu suna sa igiya, sai su daura igiya haka a gaban su, kuma su yi khatti, ja layi kawai haka a gaba, sai ja layi haka. Akwai hadisi da ya zo ya nuna haka, amma hadisi ne da'if jiddan, bai inganta ba. Saboda haka bai halatta ba wannan. Ba a sutura da jan layi a ƙasa ko sa igiya. An gane ko? Ba a yi. Sai ya ce an gane wannan? To wannan duk bayanan da ya akan wannan ne. Ya aka yi?
Suna sai ka fi gunsu ne baka kashe musu.
Ok, shi ba matsala. Sai na huɗu, tarku saffil awwal. Abinda nake nufi, za mu dinga wannan ru'usul aqlam din, za mu bi don mu kai ƙarshe. Inda sauran lokaci kawai sai mu zo mu rinka muhimman abubuwa a ciki. An gane ko? Tarku saffil awwal, barin sahun farko. Wasu suna barin sahun farko, kuma kuskure ne wannan. Ka zo masallaci, don wani in ya shigo masallaci, mai ko ya je sahun farko ya zauna a jira liman, in ya shigo sai ya tsaya daga baya sai ya zauna. Kuskure ne wannan. Sahun farko muhimmancin da ke da shi ba kaɗan ba ne. Ko da a ce inda za ku zo gaba ko uku ko huɗu, kuma saura wajen mutum ɗaya a sahun farko, to ba za ka sake wani ya riga ka wajen ba, sai dai a muku ƙuri'a. Sai dai a ce ku yi ƙuri'a, wadda ta yi ta fito sai ya shiga, saboda falalan da ke cikin sahun farko. In ka shigo masallaci ka shiga cikin sahun farko. Wani hadisi na Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yana cewa law ya'lamun nasu ma fi nida'i wa saffil awwal thumma lam yajidu illa an yastahimu. Ka gani, ay yaqtari'u, su yi ƙuri'a alaihi lastahamu, da sun yi ƙuri'a. Da mutane sun san falalar da ke cikin kiran sallah, mutum kiran sallah, ka ji kiran sallah kana amsawa, irin falalar da ke ciki, da kuma zuwa masallaci a shiga sahun farko. Da sun san falalar da ake samu a gurin Allah da darajar da mutum zai samu a gurin Allah, to da sai sun yi ƙuri'a tukunna. Mutum ba zai bar ɗan uwansa sun zo tare kuma ya bar shi ya ce a kai shiga. Ba a wannan, kuskure ne. Ku zo ku biyu ka ce da wani a kai shiga, kuskure ne. Da ka san abin da kai da ba za ka yi hakan ba. A wajen addini ba a bari, ba ka sakewa wa wani a babin ibada, ba ka sake wani. Amma a abun duniya kaman abinci ko kuɗi ko kaza ko wani abu za ka iya cewa a kai ka karɓa, ni na haƙura. Abun duniya shine musulunci ya ce za ka iya bari, kuma wannan falala ne haka. Amma wajen addini ba ka cewa wane shiga.
Wancan hadisin zai aiki nan ba kenan.
Eh?
Wancan hadisin na la yu'minu ahadukum ba zai aiki a nan ba kenan.
Hatta yuhibba liya akan duniya ne, ba kan ba wai ba zai aiki nan ba. Akwai tafsili akan abun duniya. Shine yadda kake son ka samu kuɗi, ka samu mota, ka samu keke, ka samu babur, to ka so wa ɗan uwanka shi ma ya samu irin wannan. Ina fata an fahimta. Amma in aka zo wajen sahu ko wajen abin da ya shafi addini, ba a gabatar da wani ka jinkirta kanka kuma, ko malaminka ne kuwa, ko malaminka ne aka zo kuka zo a sahun gaba ka ce a malam ai bismillah, ba a haka nan, kuskure ne.
Yau kai fuska ga shi.
Eh, ai shine zai karɓi, shine zai samu ladan ba kai ba. Kuma yanzu a lahira kana zaton malamin naka zai iya san maka lada? Yau mai filul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ina fata fahimta. Amma a wajen abun duniya wannan hadisin yake magana. Son abun duniya shine Allah ya yabi mutanen Madina akan wannan, yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita ƴan uwansu akan kansu kan abun duniya ko da suna da tsananin buƙatar abin. Shine khasasa, shiddatul haja.
Hasasa ke. A gani, Allah shigar da mu. Sai na biyar, al-ahaqqu bil imamati, wanda ya fi cancanta da limanci. Wanda ya fi cancanta da limanci shine aqra'uhum, ko shine wa idza kanu abuna ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa fa a'lamuhum bis sunnah, fa in kanu fi sunnati sawa fa aqdamuhum hijratan. Ka gani, fa in kanu fil hijrati sawa fa aqdamuhum sinna. Kaga sinnu daga baya ya zo, a ƙarshen ya zo. Wanda ya fi sanin Qur'ani, ya iya karanta shi da tajwidinsa, yana karanta shi mufassalatan tartilan, to wannan shine za a gabatar, ko da kuma yaro ne, matukan ya kai sinnu tamyiz, ma dama balaga sinnat tamyiz, in ya kai shekaru tamyizi daga shekara 7 abin da ya sama, to shi in ya fi kowa sani Qur'ani, to shi za a gabatar. Kaga akwai Amr ibn Salama, ɗaya daga cikin sahabban nan, lokacin da aka gabatar mutanensu ne sun zo sun karɓi musulunci, amma kafin mutanen su zo gurin Annabi su karɓi musulunci, sai zama sahabbai na wucewa ta ƙofar su, ƙofar gidansu. Shi yaron Amr ibn Salama ya zo yana zuwa gurin su, sun zauna, sahabbai sun saba in suka zauna suka taru wuri ɗaya suka zauna, sai su dinga tilawa, wani ya dinga karanta Qur'ani, wancan ma ya kama ya karanta Qur'ani, wani abu mai nau'in musaffa haka, suna yin wannan su sahabbai. To yaron kuma Allah ya masa kai, ƙaramin yaro ya zo, in ya zauna duk ya dinga koyan karatu. To lokacin da suka je karɓar musulunci, Annabi ya ce gabatar da aqra'ukum salat abin nan qira'atan, wanda ya fi ku sanin karatun Qur'ani. Da suka zo suka ce, suka duba suka ga ba wanda ya kai yaron nan sanin Qur'ani a cikin su. Yaro ne a cikin su, dan shekara 7, a lokacin bai wuce shekara 7 ba, suka ce kai ne liman. Don Annabi ya ce aqra'ukum likitabillah. Da suka gabatar da shi. Daga nan sai wanda ya fi sanin sunna. In duk alaramomi ne ko kuma duk sun iya karatun Qur'ani, amma ɗaya daga cikinsu ya fi sanin sunna da hukunce-hukuncen sallah, to sai a gabatar da shi. Tunda duka sun san Qur'ani, amma ɗayan ya ɗara ɗayan wajen sanin ahkam, hukunce-hukunce, sai a gabatar da shi. To haka tsari yake. An gane ko? Yawwa. Sai na shida, adamu taswiyata sufufi wa itmamiha. Wato a nan meye wajahin kuskuren a haƙƙul imama shine mutane su dinga lura da girma kawai, girman mutum, yawan shekarunsa, ko kuma yadda ya shahara a unguwar, sai a ce a bashi. To ba nan ake kallo ba, kuskure ne a yi a kalli wannan ɓangaren. Abinda za a kalla shine Qur'ani din. In kuma duk sun san Qur'ani, to sai a gabatar da mai yawan shekaru. Shine dama wannan shine matakai na zaɓen liman. Ina fata an fahimta. Yace adamu taswiyata sufufi wa itmamiha, rashin daidaita sahu da kuma cika sahu. Rashin daidaita sahu da cika shi, wannan ma yana daga cikin kurakurai. Ya wasu masallatai in kaje za ka ga ba sa daidaita sahu, sai su tsaya wara-wara. Sai ga musamman irin masallatan mu na gargajiya, sai ga yawanci sai ga ba sa daidaita sahu yadda ya kamata, ba sa haɗa ƙafa su daidaita sahu su toshe abin nan, kuma ba sa shine ba sa cika sahu kenan. Akwai bambanci tsakanin itimamu saf ko itimamu sufuf da kuma tadyiqi saf, wato kuntata shi, matsi shi. Sai ga mutane yana so ya shiga sahun gaba, amma sai ya shiga ya matse yan uwansa saboda takura su matsu, har ma sai an mutum sai ya juya haka, sai ya juya saboda matsi. Wannan kuma kuskure ne. Cika sahu daban, matse sahu daban. Abinda musulunci ya nema shine cikawa, ba matsewa ba. Ina fata an fahimta. Yawwa.
Karin kalla. Sorry, amma an ce lokacin da aka yi maganar sahuwar, sahabbai aka ce rigunan su tana ma yake.
Wannan ba haka ba ne.
Ba haka ba ne?
Labarin ya yaɗu ne a bakin mutane.
Ko take saboda
Wai rigunan su yana mutuwa ta nan saboda tsaban haɗa sahu.
sabon haɗuwa da suke.
Sai ka ce in an shiga sahu goga juna suke yi, kuma daga safin haka shiga a yi ta goga har yamma kenan ba a bar wurin ba. Ai an gane ko. Sai ya ce na bakwai, wujudul furja fi safi, samun kafa a sahu, tsakanin sahu. Kafa shine wato a samu gap tsakanin mutane.
Sai a dinga barin gap. Idan ka ga akwai wata kafa a cikin sahu, in ka shigo to sai ka je ka cike wajen. An gane ko? Kar mutum ya tsaya a baya. To wannan barin kafa a tsakanin sahu kuskure ne, bai dace ba, domin Allah baya kallon sahun da bai cika ba. Inna la yanzuru ila Siffin, ka gani ko, wujja, sahun da ya karkata ko wanda bai cika ba. An gane ko? Wannan ma kuskure ne. Sai na takwas, alharwalatu inda itiyani sala, gaggawa mai yawa yayin zuwa sallah. Harwala da sur'a duka ma'anansu ɗaya, synonyms ne. Harwala shine gaggawa, zuwa da gaggawa har da gudu-gudu haka. An gane ko? Sur'a sauri, abin nan kuma harawala gaggawa sosai. Wato harwala yana saman sauri, sur'a. An gane ko? Amma duka ma'anansu sauri. To zuwa wajen sallah cikin gaggawa wannan kuskure ne. Mutum zai je masallaci, musamman ma idan an yi ruku'i, wani ma da gudu-gudu zai karasa cikin masallacin wai don ya samu wancan raka'ar. Kuma wannan kuskure ne. A hankali zaka taho, kar ka yi sauri ka yi ta gudu. An gane ko? Yawwa. To wannan shi ma gashi na annabi yana cewa a wannan hadisi, idza sami'tumul iqamata famshu ila salati wa alaykumus sakina. Ku tafi wurin sallah kuna wato da natsuwa a gare ku, wal waqar, da natsuwa, natsuwa, waqar da sakina bi ma'anan. Wala tusri'u, kada ku yi gaggawa, kada ku yi sauri da yawa. Fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu ku yi ku sallata da liman. Wa ma fatakum fa atimmu, duk abin da ya kubce muku sai ku cika, ana ku ciko bayan liman yayi sallama. Haka ake so. Ko da ka shiga masallacin ka samu an idar, lokacin ka zo masallaci ka samu an idar, to sai kai sallanka kai kadai, kuma kana da ladan jam'i. Hadisi ne shi ma, kamar yadda Imamu Nasa'i fitar. Duk wanda ya zo masallaci ya samu an yi sallah, ya yi sallansa a gurin, to shi ma za a ba shi ladan jam'in da aka yi, saboda niyyarsa ya zo ne da kwaɗayin ya samu jam'i, sai zai samu an idar. To ba wai in ka koma gida kuma ba matsala, don hakan ya faru. Don annabi ya taɓa zuwa, ya fito daga wata unguwa ya samu an yi sallah, da su Abubakar sun yi sallah, dama ya ba su wannan izinin, in lokaci yayin baya nan to su tara sallah, saboda muhimmancin yin sallah a lokacin. To hakan ya faru, da ya dawo ya samu sun yi sallah, sai ya juya ya koma cikin gidansa, bai tsaya a cikin masallacin ba, sai ya juya sai ya shiga ta ƙofa ya shiga gida, sai ya sallan kuma tare da matansa kenan. Da Abdullahi da Mas'ud ma yayi haka, ya taho sun zauna a gida da shi da Aswad ibn Yazid, wancan ɗalibin nashi, da kuma wani na jin Alƙama. Alƙama shine suka zo gurin Abdullahi dan Mas'ud suka tattauna a gidansa. To sai suka shagala, suka yi alwala, suka taso za su zo sallar la'asar. Suna zuwa sai suka haɗu da mutane na dawowa. Wannan yana nuna kenan an yi sallah. To shi kuma Abdullahi dan Mas'ud ya ce ku zo mu koma gida. Da suka juya suka koma gida, sai ya musu jam'i, suka yi sallah su. Shine liman, su kuma mamu su biyu a bayansa suka yi sallah. Malamai suka ce hakan ya halatta ka yi haka, in kuma kuka isa masallacin to kowa ya yi shi kadai. Dama haka sahabbai suke, ruwaya ta tabbata akan wannan cewa iza ata sahaba almasjid fawajadu qad sallaw sallaw furada. Idan suka zo masallaci suka samu an yi sallah na liman, sai kowa ya nashi shi kadai. Wannan ita ce sunna, ba su sake tada wani jam'in kuma a cikin masallacin ba. To kaga shine asali. Wancan abin da Anas yayi a halin tafiya ne, wayannan kuma suna gari. Na fata an fahimta.
Kamar in ka zo ka shigo masallaci sai ka samu an sallah, sai wani mutum ya zo ko kuma mai sallah.
Eh.
To za ka iya bin sa?
Wasu suka ce zaka bi su, zaka bi saboda abin da ya faru, wanda ya zo ya samu annabi sun yi sallah, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Sun samu annabi ya yi sallah, wani mutum ne ya zo ya samu an yi sallah, sai ya shigo masallaci zai kabbata sallah shi kadai. Har ya kabbarta ma ya yi kama ya kabbarta ya fara sallah, sai annabi ya ce halla ahadun ya tasaddaqu ala hadha, ba za a samu ne wa wannan sadaka ba, saboda in yayi shi kadai ladan ɗaya zai samu, saboda haka wani ya masa sadaka mana.
Shine ya jona da shi ya bi shi, shi yana nafila, shi kuma wancan makararren yana nashi farilla. A nan suke cewa ya halatta mai nafila ya bi mai farilla, kamar yadda ya halatta mai farilla ya bi mai nafila. Ikhtilafun niyya da Malikiya suke cewa in aka sami ikhtilafun niyya babu sallah, to wannan magana ce marjuh, la dalila alai. An gane ko? Yawwa, saboda haka akan wannan ya halatta. Alaikum salam. Yanzu mu samu mu je dai tukuna, ku riƙe abun, in muka dawo sai mu ko? Yawwa. Yau ne ranar ƙarshe fa. An gane, har wala bai halatta mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yawa, barka. Ban ji ba. Wani zai gani ne koya mai gafa. To mu je na tara, mu je na tara. Qauluhum inna Allaha ma'as sabirin.
Ya mana ba a zuwa, ya mana sun daina kiransa.
Fadar su inna Allaha ma'as sabirin, wannan wasu suna yin wannan, musamman su a ƙasashen su can Misira da sauran wurare suna yin irin wannan, sai su ce inna Allaha ma'as sabirin. Wannan ma'ana in mutum zai zo ya tafi masallaci, kafin ya karaso masallacin sai ya ji liman yayi ruku'i. To in liman yayi ruku'i, shi kuma daga wajen yana kafin ya karaso sai ya rinka cewa inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin, inna Allaha ma'as sabirin. Wai wannan zai daure liman din, ba zai taso ba har sai ya shigo. Wannan shine itiqadin fadar wannan. Wannan kuma kuskure ne wannan. A ina aka samu wannan? To ta ya inna Allaha ma'as sabirin zai daure liman? Me alakan inna Allaha ma'as sabirin? Wato wai liman yayi haƙuri kenan kare taso kenan ko? To wannan kuskure ne shi ma. An gane ko? Na 10, tarkud dukhul fi salati ila al-qiyam. Duk abin da muke da bayyana nan shine abin da malam ya bayyana. An gane ko? Akwai tarkud dukhul fi salati ila al-qiyam, barin shiga sallah har zuwa tasowar liman, har zuwa tasowa, wato tasowar liman. Mutum ya zo ya samu liman ko ya tafi sujada, wannan raka ta kubce masa kenan, sai ya shiga kuma ya tsaya ke suna cikin sujada, ba zai shiga sallan ba sai an taso, sannan sai ya shiga. Wannan kuskure ne. Don annabi ya ce duk mutum ya zo masallaci ya shiga sallah tare da liman a kowane hali ya same su. Umarnin annabi kenan. Kaga mutum ko ya zo ya tsaya, kaga ya saba wa umarnin nan, ya yi kuskure kuma laifi ya yi don ya saba abin da annabi ya ce. Ina fata an fahimta. Yawa.
Na samu Allah ran
Subhanallah. To Allah ya kiyaye. Amma abun ba
hatsari ba to ya tura shi kuɗi ba samu ya shiga ba.
Okay.
To ce sai na zo da kaina tun da aka mu lafiya.
Okay.
Masha Allah, barakallah.
Saboda haka wannan shiga sallah, rashin shiga cikin sallah tare da liman har sai ya taso kuskure ne. An fahimta? Kun dai fahimci wannan matsalar, shine dai bayanan da ya ta yi. An gane ko? Yawwa. To ga ya can a ƙasa, wa fi riwayatin ya ce idza ji'tum wal Imamu raki'un farkau wa in kana sajidan fasjudu wa la ta'taddu bis sujudi idza lam yakun ma'ahu ruku. An gan shi ko? Dan ƙasa. Wannan hadisi ne hasan, hadithun hasanun. Kun ga an kuka zo duk halin da ku samu liman ku shiga tare da shi haka. An gane ko? Yawwa. To shine sai ya ce na 11, ta'akhkhurul ma'mum anil Imam idza kana ithnain. Jinkirin mamu daga liman idan sun kasance su biyu. Jinkirtawan mamu daga liman, ma'anan shi ne in liman ne da mutum ɗaya za su yi sallah su biyu, ba jerawa za su yi ba, su haɗa ƙafa. To wasu suka zo za su yi sallah sai mamu ya ta'akhara, ma'ana ya koma baya. Amma dama ta'akhara sai a Hausa za mu ce ya jinkirta, ma'ana jinkirtawa shine baka je gaba ba ka yo baya, ka yi jinkiri kenan. To ma'ana wato ja baya na liman ya dan ja baya, wato mamu ya ja baya kaɗan daga limaminsa, ma'ana ya su dan saba. Wasu haka suke yin za su yi sallah. Ko da mu a nan ai ba haka muke ba, amma akwai wasu a nan ɗin kurakuran da suke yi shine sai mamu ya koma wajen ɓangaren hagun liman. Shi liman yana daman mamu, mamu kuma yana hagun liman. Kaga wannan shine kuskure. Don mamu zai tsaya ne a daman liman in su biyu ne, Sai jona kamar Abdullahi dan Abbas ya zo ya yi sallah tare da Annabi na dare a gida, tunda ya kwana lokacin a gurin Nana Maimuna. Nana Maimuna wato gwaggonsa ce, gwaggon Abdullahi dan Abbas ne ita Nana Maimuna, domin ƴar uwar mahaifiyarsa ce, innarsa kai zan ce innarsa. Ita Maimuna ƴar uwar mahaifiyar Abdullahi dan Abbas ne, Lubabatu bintul Asad. Lubaba sunan mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. To ita Lubaba da Maimuna matar Annabi ya da kanwa suke. To kaga kenan shi Abdullahi dan Abbas kamar ɗaya yake ga Maimuna, saboda haka yana zai iya zuwa wajen ta nan gidanta, gidan Annabi ya kwana. Ya sha zuwa ya haka don shi yana cikin Ahlul Bait shi ma, shi Abdullahi dan Abbas, saboda babansa Abbas wan mahaifin Annabi ne. To kaga ba Abbas ibn Abdul Muttalib, shi kuma Abdullahi ibn Abdul Muttalib mahaifin Annabi. An gane ko? To ya zo sun Annabi ya ga Annabi zai sallah, shi ma ya alwala, sai ya zo ya tsaya hagun Annabi. Sai Annabi sai ya ce sai Annabi ya kama kunnen shi haka, kunnen shi sai ya jawo shi ta baya haka, sai ya dawo da shi nan. Kaga ya gyara masa kenan. Yawwa. An gane ko? To shi ma wannan yana da su wannan kam wannan wato suna dan sabawa, sabawar liman a Imamu daga limaminsa. An gane ko? Idan sun kasance idza kana ithnaini, sun kasance su biyu ne za su yi sallah, sai wai mamun ya saba wa liman kaɗan. To wannan kuskure ne. Mata ne aka ce idan za su yi sallah, mata za su yi sallah da limamiyarsu, ita mace ce limamiya tana jan mata, wannan ya halatta, sabanin abin da Malikiya suka ce bai halatta ba. Wannan magana tasu babu dalili a kai, domin dalilai da yawa sun zo. Nana Aisha ta yi limanci, Ummu Waraka ta yi limanci, Ummu Salama ta yi limanci, duk a zamanin Annabi kuma ta limanci mata yan uwanta. Saboda haka in za su yi sallan kawai shine za su dan ita limamin za su tsaya a sahu. Da kaga kamar misali in ka ce wannan sahu, wannan sahu, wannan sahu, ko ga liman, shine ka'ida ko in maza ne liman na gaba. To su mata ita limamiyar tana cikin sahun farko, amma za ta dan saba da su kaɗan, za ta saba da su kaɗan, ta fito kaɗan haka kamar nan, amma suna haɗe ita liman. To mata haka suke sallah, ba gaba za ta zo kamar maza ba, shine ka'ida a sunna. Na fata an fahimta. Yawwa.
In na uku ya zo fa, wasu suka shigo liman gaba. Afwan, afwan.
Na uku?
Eh.
A na dama su biyu ne ai gashi mun ba da misali.
Maza.
Shi ai wannan na maza ne ai muka yi magana. Ga liman a gaba, ga mamu. Mamu kuwa idan daga yana ana yin irin wannan salo ne idan su uku ne, liman na gaban, maza biyu na bayansa. Ko?
Sai ga wannan ya zo.
Idan kuma su biyu ne sun haɗa kafa, sai wani ya zo, sai wannan mamun sai ya dawo baya tare da shi wanda ya shigo, sai su abin nan. An gane wannan?
In kuma da mata a sahun daga gefe su ma su yi.
Mata? A mata ai ga yanda za su yi.
Yanzu kama a gida haka za ka ga matan gidan da 'ya'yan za a yi sallah. Su matan A shi zai sallah.
Ita za ta yi sallah wa Mijin? A mai idan mutum da mai gida, mata mutum da matar shi in za su yi sallah su biyu, ba jerawa za su yi ba. Shi namijin yana gaba, ita tana bayansa. In su biyu ne kacal.
Inda 'ya'yan ke sai ta yi sahun ta ita ma a gefe gida.
A inda 'ya'ya mazan sai su tsaya a bayan liman, bayan mai gida, ita matar kuma tana bayan su, ko da ita kaɗai ce tana bayan yaran. An gane? In a gida ne kenan, to haka za a yi sallah. In kuma mace ce za ta ja su yaranta, za ta ja yaranta. Idan yaranta ba su iya karatu ba, to shikenan sai su tsaya a bayanta, ita tana ɗan gaban su kaɗan.
Yara kenan ban
In yaranta ba, yaranta a gida, ƙananan yara, za ta yi musu sallah.
Amma ban da babba.
Eh?
Ban da babba.
A in babba ce ai ga yadda muka A shine in ba su iya karatu ba, ba su iya abun nan ba, amma sun iya karatu, yadda gabatar da wanda ya iya karatu cikin yaran nata, wanda ya yi wayo, yana sinnul tamyiz.
Ban da babba a yara.
Ai na faɗi wannan ko? Eh, ai wata tambaya ma bai kamata ku yi ta ba. An gane ko? Yawwa. Sai na 12, salatul munfarid khalfas safi, sallan mutum ɗaya a bayan sahu. Wasu suka zo yin tsaya a bayan sahu, wasu al'ada su ce haka, ba sa so shiga sahu. Da ya zo gashi ana sallah amma sai tsaya a baya shi kadai bayan sahu. Wannan kuskure ne. Ya duba in ya ga wata ɗan kafa, ɗan furja haka, sai ya ɗan kusa ya shiga. In kuma babu, To babu laifi ya tsaya shi kaɗai ɗin, alabashi wani ya zo kuma sai su jona. An gane ko? Amma wanda ya ɗauki abin ɗabi'arsa shi kawai in ya zo ya tsaya shi kaɗai a bayan sahu, to wannan bai da ma da sallah. An gane ko? Yawwa. Kaga nan annabi yana cewa a can hadisin Wabisatu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-safi wahdahu. Annabi ya ga wani yana sallah shi kadai bayan sahu, fa amarahu an yu'ida salah. Yace kai kaga ya ka sake sallah. La salata li munfaridin khalfa as-safi. Wata ruwaya ce la salata li munfaridin khalfa as-safi. An gane ko? Ai wasu abubuwan fa akwai hadari a ciki, mutane da ka suke shi yasa ba san hukuncin ba ne. An gane ko? To kaga nan ga wani hadisin ma Ali ibn Shayban. Qala kharajna hatta qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fito har muka zo wajen annabi, fa baya anahu, muka yi mubaya'a, wa sallaina khalfahu, muka yi sallah a bayansa a masallacin sa kenan. Fara'a rajulan yusalli khalfa as-saffi wahdahu fa waqafa alaihi nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam hatta sarafa. Sai annabi ya tsaya a kansa har san da ya gama, fa qala sai ya ce istaqbil salataka, ka sake fuskantar sallar taka. Fala salata lillazi khalfa safi, ba sallah ga wanda ya kasance a bayan sa. Ma'ana ka sake fuskantar sallar ka, ma'ana ka sake wata. Wannan sallar baka da ita. In dai ba lalura ce ba ta rasa inda zaka samu ka shiga cikin sahu babu wuri, sannan ka tsaya a baya, to wannan darura ce. Amma ga wuri amma ka ki shiga sahun baya, sahun ka tsaya a baya kai kadai, to babu da sallah. An gane? To Allah wajen ka tafi ni gaban maka yadda wani ma sai ki shiga, to wanda ma ya ki shiga masallaci shi ne hadari, shi ma wani hadari ne. Ga ciki ga mutane ba wuri, ga yi ga cikin masallaci amma suna waje. Ba dai sai masallaci a shiga domin su ne. Ina sauyi. Sai na 13, ja'alu sufufi sibyan khalfar rijal, sanya sahun yara ƙanana a bayan maza. Shi ma yana daga cikin kurakurai. Ta wace fuska? Wannan gurin ta fuskar da ya faɗi wannan, kamar yadda ya faɗa a ciki za ku gani. Intashara inda kafirin minal musallin anna sufufa sibyan takunu ba'da sufufin rijal. Su haka suka kudurce. Wannan ya yaɗu cikin da yawa masu sallah cewa sahun yara ya kasance a bayan sahun maza. Haka suka ce kawai kullum ala ayi halin. An gane ko? Wa qabla sufufin nisa, kuma kafin wato gabanin sahun mata. Wa yastajiluna bima akhrajahu Abu Dawud, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaj'alu rijal qudama al-ghilman. Wai wannan hadisin da suke kawowa suke hujja da shi, wai manzon Allah yana sanya maza a gaban yara, kuma yana sanya maza a gaban yara. Ƙananan yara kuma suna bayan maza. Nisa'u khalfal mata suna bayan maza. Hujja wannan hadisi da annahu fi Shahr bin Haushab sami'tu annahu kawo kafiru irsal wal awham. Ma'ana Haushab sai yana da yawan shi tabi'i ne, amma sai ya dinga kawo hadisi daga annabi kai tsaye, shi ya sanar da sahabi ko ya sanar da wanda ya riwaya a wajen. Kuma yana da yawan irsal, an gane ko? Sannan kuma ga auham, kurakurai, shine auham. An gane ko? In ya taƙaita da riwaya ba a hujja da riwayarsa sai in ya samu mutaba'a ko shawahid. An gane ko? To a nan yadda yake cewa sanya maza a gaban yara, yara a bayan su, mata a bayan maza, ba haka ake yi. Yadda yake a zamanin annabi, yara suka zo masallaci to shafa su ake tsakanin manya, ba barin su ake musamman gaba ɗayan su a baya a masallaci. An gane ko? Wannan kuskure ne. Kuma na je wani masallaci na Ahlus Sunna ne, na je wani masallaci na samu yaro ne haka ya zo ya ɗauki tana da wasa. Saboda haka mun sai na je na samu akwai sahu a gaba.
Na annabi yara far masu ake a cikin sahu. Eh? A ai rigima za a yi. Ai na san su suwaye ne, na san su shi yasa. Saboda haka in ka ce za ka yi magana ma to yanzu za ma ca. Ai da kulli makanin makan. Ai a lokacin ba zai yi kai wannan ba. Ba zai yi kai wannan. Na san su suwaye shi yasa. Na san su. Kuma da na lura masallacin sai na ga a baya can baya duk yara ne. Da muka idar da sallah yana cikin bayanan nake jin hayaniyan yara ba ina juya na ga yara ne a baya can gaba da duk yara ne kanana. Kaga wannan khilafu sunna. Bar masu ake tsakani. Allah kiyaye. Aljama'atu thaniya fil masjid. An gane ko? Wata jama'a ta biyu a masallaci. Masjidin rati, wato masallaci ne ai al-masjid alladhi lahu imam, shine masjidin rati. Wato masallaci wanda aka nada wa limamin rati. An nada shi. Dan ya idar da sallah da jama'a, to ba za a zo a same shi da wannan sahun ko kuma wani ɓangaren jam'i ba. An gane ko? To saboda haka wannan duk ka ɗauko wancan hadisi asar na Anas. Wancan na Anas sun ka ɗauke shi akan zahirinsa baka san sababin da yasa Annabi ya yi sallah shi ya ba. Kuma dole a haifar da a cikin zahiri. Ina ba ta fahimta. Asali shine ba a ta da wani jam'i. Kuma wancan hadisin na Abu Musa al-Ash'ari da muka kawo ɗazu da kawo ɗazu na cewa wani ya zo yana sallah shi kaɗai ya samu an yi da sallah ya kabbata sai Annabi ya ce a samu wani ya masa sadaka. Sai wani daga cikin sahabbai da aka yi sallah da shi tare da Annabi ya tashi ya je jona da shi suka yi sallah su. Kaga shi wannan makararren shine liman, shi kuma wancan ya riga ya yi sallan wannan la'asar din da Annabi. Kaga wannan da ya sallar da ya da Annabi ta fi daraja. An gane ko? To amma kuma nashi kuma nafila yake yi, shi kuma wannan farilla. To wannan da bambanci, ba za ka kafa hujja da wannan ba akan cewa za ya halatta a yi jam'i na biyu. Saboda wanda za su yi jam'i na biyu kowanne bai samu sallah ba. Su wannan kuma ɗaya ya yi sallan la'asar dama da Annabi, ɗaya kuma bai yi ba. Kuma wanda bai yin ba shine liman, wanda ya yi shine na'ibi. Ai mamu. Babu dalili da zai sa ka ce wannan ita ce hujja za ta halatta yin jam'i na biyu a masallaci. Za mu zo mu yi bayani akan wannan. Ina fata an fahimta. To lokacin ya yi.
Aji na jiran kamala akwai aji can ba kowa.
Allah zai kiyaye.